Masu kallo, barka da shigowa cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Kamar kullum, fitattun mata matasa suna ƙoƙarin shigowa domin ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ta fannoni da dama, watakil a ɓangaren samar da lafuzza masu kyau ko kuma shigo da sabbin al'adu waɗanda za su taimaka wajen haɓaka ilmantarwa da nishaɗi a cikin wannan masana'anta. Baƙuwarmu a wannan mako ba wata bace illa Sadiya Ibrahim Gara, ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata waɗanda suke daga masana'antar Kannywood da ke garin Jos. A cikin wannan shiri za mu tattauna da ita don ganin irin ci gaba da kuma ƙalubale da suke fuskanta a ƙoƙarinsu na cimma mafarkin da suke da shi a wannan masana'anta ta Kannywood. Masu kallo, a cikin wannan shiri ina yi mana marhaban lale da jaruma Sadiya Ibrahim Gara. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zango inda muke tare da sabuwar fuska mai tasowa, jaruma Halima Uthman. Halima, barka da zuwa.
Godiya nake yi.
Masha Allah. A 'yan kwanakin nan ana ganin zaratan 'yan mata a kyawawa, masu ilimi, wasu 'yan kasuwa, duk gaba ɗaya suna fatali ko kuma suna jingine wasu abubuwansu a gefe, suna shigowa cikin harkokin fina-finai. Wasu a matsayin jarumai, wasu masu shiryawa. Ke menene dalilinki da ya janyo hankalinki na shigowa cikin wannan masana'anta?
Eh to, ni na kasance tun da ina marmarin hakan. Abin yana bani sha'awa, ina dai shiga cikinsu amma bana yi. Bana aikin industry sai daga baya. Sai na zo na ga bayan waƴansu shekaru haka, sai na zo na ga ya kamata a ce mace wacce ta san me take yi, ya kamata a ce tana yin wani abu wanda ba ma ita kaɗai zai taimaka ba, ya taimaki na ƙasanta, na samanta, wayanda suke gefenta. Sai na ga to ai film industry in kaman aiki ne. To sai na ga zan iya yin wannan aikin.
To kin yi maganar da, sannan kuma kin ce kina shiga cikinsu.
Eh.
Da a wane lokaci kenan, wane shekaru? Sannan kuma cikin suwa da suwa kike shiga?
Eh. Eh, kamar su Jamila Nagudu, Zainab Indomie, kusan ma mun zauna a waje ɗaya da Zainab Indomie. Haka in za ta je ma location tana yawan ce min I should go with her, sai in ce mata a'a, ni kawai ta bar ni in tunda A Kano.
A ina kenan? A Kano.
Mm.
To ita kuma Jamilan fa, ita ma a Kano?
Eh, ita ma a Kano the same Eh.
Ita ma a Kano. Wane shekara kenan? Kusan shekara nawa kenan kuke? Dan yanzu ita Zainab, banda duk 'yan kwanakin nan da ta dawo ta yi wasu fina-finai, ta jima ta ɗauke ƙafa daga masana'antar.
Yanzu
Ita jaruma Jamila Umar ita ce har yanzu take damunta yake kan damo.
Eh, gaskiya ne, eh.
Ko? Eh.
Zai iya kaiwa kaman shekara 7 haka.
Shekara 7.
Eh.
Yanzu ke shekarar ki nawa?
Shekara ta 25.
Shekarar ki 25.
Mm.
Kin taɓa aure?
Eh, na taɓa aure.
An samu albarka?
Eh.
Guda nawa?
Guda ɗaya.
Guda ɗaya?
Eh.
To a shekarar ki nawa yanzu da shigowa ita wannan masana'anta? Kuma ta silar wa kika shigo? Ta silar su Jamila Nagudun ko kuma Zainab Indomie ɗin da ta dawo kwanan nan, tunda dai a bayanan ki su kika fi sani.
Eh, eh, gaskiya na san su.
Eh.
Mm. Eh to ba ta Ba ta suna shigo industry ba.
Mm.
Do dai tun da na taɓa yin film a wajen Murtala, is it Albalash.
Mm. Albalash Kabiru.
Eh, eh, ya taɓa sani a wani movie in shi, sunan shi Mazauni.
Mm. Mazauni.
Eh, ina ga about yanzu 12 years ina ga.
Shekara 12.
Mm.
Ya ɗauke ki ya tsunduma ki a ciki.
Eh.
An miki rajista?
A'a, gaskiya ba a mun ba.
Ba ki san babban laifi ba ne ki shiga cikin film ba tare da an miki rajista ba?
Gaskiya ne.
To da ke da me kika dogara? Idan da wani abu ya zo ya faru fa, iyayenki sun ba da goyon baya ko da rashin saninsu aka ɗauke ki aka tsunduma ki?
A wancan lokacin gaskiya ba da saninsu ba ne.
Eh. Kika je kika yi.
Eh, na je na yi wannan domin abin yana ra'ayina.
Sun gani?
Eh, sun gani.
Daman kina yin gaban kanki ki abubuwa ba tare da yarda ko sanin iyayenki ba?
A'a.
To me yasa kika ɗau wannan mataki?
Eh, game da ganin wancan movie ɗin ya an tsawatar min sosai domin ba su nuna min jin daɗinsu a kan abun ba.
Mm. Yauwa. Eh.
Sai ya zama ma da ike sun lura har abu ya fara zama haka, za ki shiga wani abu kuma daban ma baki iya informing ɗinmu ba.
Yauwa.
To sai ya zama an dangana da mun aure a wannan lokacin, sai ya tsayar da komai.
Shi ke nan aka yanke hukunci gaba ɗaya.
Eh.
Masha Allahu.
To bayan an mun aure kuma maigidana ya zo ya rasu.
Mm. Allah ya ji ƙansa da rahama.
Amin, amin.
Mm.
To daman abin yana nan a cikin zuciya na.
Mm.
Sai na dawo yayin da ya kamata, while hakan ya kamata tun baya ya zama na sanar da su domin su ne a gaba da ni don su suka haife ni.
Eh. Kin yi karatu?
Eh, na yi karatu.
Menene matakin karatunki?
100 level yanzu dai nake.
Yanzu kina zango na farko a jami'a.
Eh.
Masha Allahu. Kina da wasu aminai wanda idan al'amari ya taso miki na neman tattaunawa ko shawara kuke kulle ɗaki tare da su ko da ita ko da shi kuyi?
Gaskiya babu.
Ba ki da yardajje ko yardajjiya ko ɗaya?
Eh, domin ni kaina ma ban yarda da kaina ba.
Ke kanki. To ai kin zama abin tsoro kenan.
Eh.
Eh? Shi ya sa kika yanke wa kanki mataki ko hukunci a wancan lokaci wanda ya janyo aka yi miki aure.
Eh, kusan haka.
Eh?
Eh, amma daga baya na gane kuskure na, sai na je na same su.
Eh. Eh. Mm.
Na nuna musu cewa domin na ga ra'ayina kenan.
Na fahimta.
Na nuna musu cewa ya kamata ku gane cewan yanzu ba yin wani abu nake ba, kuma zama gama kamar ni ya mace haka ba zai mun daɗi haka in yi ta yawo haka ba wani.
Akwai damuwa da sauran abubuwa ga kuma buƙatu na rayuwa.
Eh. Yauwa.
Yanzu bayan harkar fina-finai kina yin wasu harkokin ne?
Eh, sai ina zuwa dai school kawai.
Makaranta kawai kike, sai kuma harkar fim ɗin.
Eh, kawai. Eh, shi kenan gaskiya.
Ana shigowa da manufofi da yawa ko kuma da ƙuduri kala kala. Kin san matakai tushe tushe ne. Akwai abin da ake cewa shika-shikai na shigowa harkar fina-finai.
Mm.
Kin san su?
A'a.
Ba ki san su ba?
Eh.
A zuciyarki tun da ke da zuciyarki ke kaɗai kike wa kanki shawara ki yanke wa kanki hukunci.
Mm.
Da me da menene suka sa ko kuma suka ja ra'ayinki na ganin cewa za ki shigo ki fara fina-finai? Kina son ki yi kuɗi ne? Ko kina so a san ki a duniya? Ko kuma kina yi ne don ki nishaɗi ki faɗakar? Ko kuma wasu dalilai wanda kika bar wa kanki sani? Waɗanne ne daga ciki?
Eh to, shi yanda na lura da film industry, kaman ana iya yin abu har ya zama ma ka ɗauki ya zama tahiri ya zama wani, ya zama kaman tahiri makai.
Mm. Abin alfahari a tare da kai, kai wani abu da za ka bar wa kanka abin faɗa na alkhairi.
Eh, eh, na alkhairi.
Ana ki tunanin kenan.
Eh.
So za a iya cewa kina so ne ki faɗakar domin ko bayan baki a ce kin ba da wata gudummuwa domin tallafa mawa Kanki ko kuma al'umma?
Al'umma.
Al'umma.
Eh.
Masha Allah Sadiya. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da sabuwar fuska jaruma Halimatu Usman a cikin jerin shirye-shirye na musamman na kundin Kannywood da yake zuwa muku daga Jos, babban birnin jihar Plateau. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryen kundin Kannywood. A tattaunawar da muke, muna tare da sabuwar fuska Halimatu Usman. Halima, akwai maganganu da ake yadawa akan masana'antar shirya fim da jarumanta, masu shiryawa har da daraktoci. Wani lokacin ma akan yaɓa wa mawaƙa maganganu. Baki ji irin waɗannan maganganu da suke yawo ba na rashin fahimta, kika yanke wa kanki shawarar bari ke ma ki shigo ki ba da taki gudunmuwar, duk da dai ke kin ɗauke ta a matsayin sana'a ce?
Eh, kamar inda na ce maka na ɗauke ta a mazaunin sana'a ɗin ne ai. Eh, sai kuma na ƙara lura da cewa duk abin da za ka yi, idan aka ce sana'a za ka yi, to ka zama mai kama mutuncin kanka, musamman ma 'ya mace. To sai ina ga wannan ba zai sa ka ga ba daidai akan aikinka ba. Domin ka zama mai kama kanka, ka zama kuma mai gaskiya kenan.
Ya zuwa yanzu fina-finai nawa kika yi?
Zai kai 10.
Guda 10. Akwai wanda suka fita kasuwa ko kuma?
Eh, akwai waɗanda suka fita.
Yaya kika ji bayanai da suke fitowa daga bakunan mutane ganin sabuwar tauraruwa ta fito tana taka muhimmiyar rawa ko wata sabuwar rawa da ba a gani ba?
Eh to, waɗansu dai waɗanda suka ji.
Waɗanda suka kalla kenan.
Eh, waɗanda suka kalla.
Eh.
Su sun nuna cewan aiki yayi kyau.
Aiki yayi kyau. Ba wasu 'yan shawarwari da suka baki, gyara nan, gyara nan, ɗan wasu abubuwa, sun ce abu yayi kyau kenan?
Eh, sun dai ce min aiki yayi kyau.
Ke da kika zauna kika kalla, kin ɗan yi da dama. Baki hango akwai wasu gurare da ya kamata ki gyara wasu abubuwa ba, ko kuma ke ma ya miki daidai?
A'a.
Baki fahimta ba.
Eh.
Na san akwai mata ire-iren ki sababbin fuskoki. Haka ake yin dandazo kullum ana samun su. Akwai waɗanda suka nuna miki ko a magana ko a zahiri na cewa kamar ba su yi marhaban da zuwanki masana'antar ba? Al'amari na mutum da mutum. Wani zai ga kamar bai so ka zo ba, wataƙila yana ganin ko ka tare masa guri ko ka fi shi da wani ɓangare ko makamancin haka.
Eh. Eh to, irin waɗannan ma ni bana kawo su gabana domin ba don su na je wajen ba.
To.
Eh, na je ne don aikina. So aikina shi ya kai ni wajen, so su bana ta su saboda ba zan zo a ɓata min aiki ba.
Jaruma Halima, Hausarki tana ɗan harɗewa. Ke mutuniyar ina ce?
Ni daga Kogi State nake.
Daga Kogi kike?
Eh.
Daga can kika taho ko kika zo Jos ko kuma ya aka yi?
A'a, a nan aka haife ni.
To, in zan miki gyara za a iya cewa ke mutuniyar Jos ce.
Karatu na ni Eh, kusan haka ne.
Ko? Iyayenki daga Kogi.
Eh.
Masha Allahu. A nan kika yi aure ko a Kogin kika yi aure?
A'a, a nan ne.
A nan kika yi aure. Masha Allahu. Akwai yara mata yanzu da za ki ga suna ɓaɓɓakowa. Wasu ƙanana da ƙananan shekaru ba su yi makaranta ba ko ba su kammala ba.
Eh.
Su ma sha'awar fim ɗin takan wancakalo su su shigo cikin wannan sana'a. Ɗan kwana biyu kuma sai a ga rayuwa tana canjawa. Hakan ya sa ake samun saɓani da shaci faɗi daga jama'a na waje. Ke me za ki ce kan irin wannan rayuwa ta jarumai mata irin ku wanda za ku wanke shaci faɗin da ake a kanku?
Eh to, ni dai game da ni dai na gaya maka ra'ayina.
Eh.
Su kuma ra'ayinsu gaskiya ban san menene ra'ayinsu ba da ya sa har suka shigo wannan film industry.
Ya zuwa yanzu tauraruwar ki kin hango mai haske ce ko kuma Har yanzu ba ki gane cewa a wane yanayi take ba.
Wannan gaskiya sai Allah.
To, amma kina kyautata zaton cewa nan da shekara ɗaya za ki shiga sahun ko kuma ki fasa taro tsakanin su Jamila Umar Nagudu da kuma tsohuwar ƙawarki aminiyarki Zainab Indomie?
Wannan ma sai Allah.
Wannan ma sai Allah. Wane hasashe ko tunani kike da shi a kan masana'antar ganin cewa ke yanzu jaruma ce? Wane irin taimako za ki yi na ganin cewa kin faɗakar da wayar da kan mata 'yan uwanki, musamman waɗanda suke cikin hali na shaye-shaye, mace-macen aure da kuma ƙin ji na rayuwa da suke fama? Tauraruwa ce ke, kina da damar kuma da za ki taimaka, ki faɗakar ta hanyar nishaɗi yadda mutane za a fahimci saƙon da kike so ki aika.
Wannan gaskiya ne.
To.
Ga ƙannena mata da kuma yayuna, ya kamata mu san cewa duniya mun zo ne ba matabbaciya ba ce, ba mun zo mu zauna ba ne.
Gaskiya ne.
Mun zo ne mu yi aikin da Ubangiji ya sa mu mu yi, sannan kuma mu koma gare shi.
Ƙwarai da gaske.
To bai zo ya sa mu mu yi shaye-shaye ko wani abu makamancin haka ba. Bai zo ya sa mu mu dinga biɗala muna 'ya'ya mata mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan ba.
Gaskiya ne.
Ya sa mu akan mu mishi bauta har zuwa gare shi. Sannan kuma ya sa mu akan cewa a duniyan kake, ka san cewa eh kana duniyan ne za ka kuma ƙara zuwa wajena. To idan dai za ka ƙara zuwa wajen shi kuma ga abin da ya sa ka lallai lallai wannan abin ya kamata ya dace ka yi.
Halima, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kina da wani saƙo ga masoyanki?
Eh, ina gaishe su kuma ina so su san da hannunsu da su kansu za mu ƙara tashi. Sai sun ƙara saka hannu sannan kuma mu ma za mu ƙara ganin gabanmu.
Gaskiya ne.
So saboda haka ina musu godiya.
Kina da wata hanya da kike tattaunawa da su?
Eh, ina da shi.
Kamar wacce kenan?
Eh, kamar Instagram.
Zaurukan sada zumunci na Instagram.
Eh.
Kuna hulɗa da mutane sosai a ciki.
Eh.
Bayan shi kina yin wani?
Eh, ina yin WhatsApp.
To.
Eh.
Bayan shi fa shi kenan?
Sai Facebook.
Duk gaba ɗaya.
Eh.
Manya manyan dai duk kina yi. Akan ɓalla kuma daga lokaci zuwa lokaci.
Eh.
Da wani handle kenan ake neman ki?
Da wani suna you mean?
Eh, eh.
Alright. A Instagram ina using Lima Othman ne.
To.
Eh, a kuma Facebook kuma ina using Sadiya Tabako.
Masha Allahu. Akwai fina-finai na tabbata waɗanda naki da ba su fita ba.
Eh.
Kamar wanne da wanne ne wanda 'yan kallo za su yi tsammani?
Akwai Ciwon So.
To.
Akwai kuma Zubaida.
To. Suna nan kan hanya.
Eh, suna nan kan hanya.
Akwai wani amsa sabon shiri da kika yi kwanan nan ko kuma tukunna?
Eh, akwai wani sabon shiri da na yi amma shi wannan ma ba a mishi suna ba.
Ba a yi masa suna ba.
Eh, wannan ma ina ga su ne za su kai wajen guda bakwai.
Gabaki ɗaya.
Mm.
Na tabbata tun da kin shigo ta hannun Kabiru Albalash ko?
Mm, mm.
Daga baya yanzu an yi miki rijista ko har yanzu haka kike gararan ba ki zama cikakkiyar 'yar ƙungiya ba? Eh?
Eh, rijistan kenan tunda an ce min ki je ki Allah ya miki albarka.
Ta iyaye a gida.
Eh.
To ai a masana'antar kuma akwai ƙa'idoji.
Okay.
Ko kuma albarkar za ta fasa ƙa'idojin ƙungiyar?
Ba zai yiwu ba tunda su sun fitar da akwai ƙa'idoji.
Eh. Yauwa, yauwa.
Eh. A'a, kamar game da wancan maganan da muka yi a baya da ka ce cewa na yi gaban kaina.
Eh. Ai an daidaita wannan.
Eh, eh, an har aka min aure ba.
Sun karɓa sun ja miki kunne. Aka yi miki aure.
Yo, eh,
Bayan an miki aure kuma kin mallaki hankalin kanki.
yauwa.
Abin da i dace da bai dace ba. Kuma kika gane cewa ba za ki zauna ba ki da abin yi ba.
Eh, eh, sai ya zama na sami iyayena na fitar musu da maganganuna suka ce min gaskiya tunda dai har kin zo kin same mu kin ce idan dai ba mu yadda ba cewan kar ki yi wannan abun ko kin yi ma ba za ki ga fa'idan shi ba tunda dai har kin san haka.
Kina makaranta. Eh. Mm. Mm.
To mu mun yarje miki cewa ki je ki, Allah ya sa albarka a ciki.
Iyaye sun fita hakkinki.
Eh.
To ke wane ƙoƙari kika yi na ganin cewa ƙungiya ma ita ma kin fita hakkinta? Ko ke kin fi so ki ta yawo gararan baki kaɗai, ba za a ce a'a wannan 'yar ƙungiyar masu fitowa a cikin fina-finai ba ne?
A'a, ba zan so haka ba ai. Ba zan so hakan ba.
To laifin da yana jin na Kabir Albalashi ne.
Eh, ina gani nashi ne.
Ko? Nasa ne. Idan ƙungiya ma za ta yi tuhuma, shi za a tuhuma.
Gaskiya kam.
To muna miki fatan alheri.
Thank you very much.
Mun gode matuƙa.
All right.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da sabuwar jaruma Halimatu Usman.
Masu kallo, kamar yadda kuka gani, wannan scene na location ne na fim ɗin Barista Surayya wanda ake gabatar da shi a yanzu haka a nan Zuru da ke nan Kano. Masu kallon mu, shi dai wannan fim na Barista Surayya, kamfanin Right Time Multimedia ne suka ɗauki nauyin kawowa, a inda wani fitaccen jaruman na mai suna Hannatu Bashir ce ta kasance mai shiryawa, sannan kuma Usaina Ali mai ba da umarni.
Rolling. Roll. Action.
Daga dagowa nan? Play ɗin da na yi role a wannan fim ɗin shine barista. Ni ce Barista Surayya. Eh, zan iya cewa na fuskanci ƙalubale kuma ban fuskanta ba, saboda akan maganar da ake yi shari'a ne akan 'yata ce, amma mun rabu da mahaifinta. To ubanta lawyer ne, ni ma kuma lawyer ce. To ai ma yarinya ta fyaɗe ne, kuma wanda ya yi fyaɗen uban ɗan sai yake ƙoƙarin ya yi escape ɗin yaron, baya so ya ga cewa yaron ya je hannun hukuma, yana so na yi duk iya bakin ƙoƙarina akan yaron ya samu ya kuɓuta. Gashi dai 'yata ce, amma saboda ina so na cimma burina na daban, ina so in ɗauki nawa mata fansar daban, sai na yi ƙoƙari na fitar da shi. Na winning ɗin case ɗin, daga ƙarshe dai kuma.
To a wannan fim ɗin na fito a wata ainihin wan Umar, wanda duk irin abin da Umar ya yi na gaskiya ba na gaskiya ba, nakan ƙoƙarin cewa in ga na goyi bayansa. Duk da cewa ba na son irin abin da yake yi, amma saboda soyayyar da nake masa a matsayinsa na ɗan uwana, ba zan bari ya ci watan kamar a ci mutuncinsa ina raye ba. Umar ya fito a Khalid, wanda aka samu akasin yi wata yarinya fyaɗe har ta mutu, wanda na yi amfani da ƙarfin ikon da nake da shi, wato ma'ana kuɗi, kuma ina ganin cewa kamar a lokacin na fi ƙarfin gwamnati, na fi ƙarfin shari'a, wanda kuɗin nake tunanin za su yi aiki. Na ba wa barista ta je domin ta kare mutuncin watan shi Khalid da yake ɗan uwana ne. Ni ban san cewa ashe yarinyar da ya kashe ‘yarta ce ba, ta yaudare ni ta karɓi kuɗin kuma ta zo ta kashe shi. Kuma fim ɗin gaskiya yana faɗakarwa akan irin mutane wanda suke da halayya irin tawa, cewar ba daidai ba ne domin soyayyarka da wani ɗan adam ka bari a zalunci wani ko a ci mutuncin wani, kuma ka hana hukuma ta yi aiki akan abin da ya dace.
Eh to, sunan fim ɗin da a taƙaice Barista Surayya. Sannan labarin Barista Surayya wani labari ne da ya zamana mace ce barista, sannan mijinta ma barista. Suna da 'ya tun lokacin da tun tana ƙarama suka rabu da mijinta saboda shi baya son aikin da take fita. A rabuwar da suka yi da mijinta ya zamana shi ya riƙe 'yarsa har 'yar ta girma, ta ci gaba da aikinta a matsayinta na barista, shi ma ya ci gaba da aikinsa a matsayinsa na barista.
Eh, gaskiya ƙalubale ɗaya ne, saboda dai duk yadda kake aikin sound, babban burinka shine ka samu sound clear wanda ba wani hayaniya a cikinsa. Kuma kin san yanayin garinmu haka, yanayin wuraren aikinmu, hayaniya yayi yawa. To gaskiya ina samun ƙalubale wajen rage ƙaran dinga cewa artist "Daga muryanka, daga muryanka." Wani lokaci artist in ka ce "Daga muryanka," zai ji kaman ka ɗan takura mai. Ka gane? Saboda haka ina ɗan samun ƙalubale wajen ƙara sound ɗin. The more ka ƙara zoom, yana da wani problem.
Da muke ƙara zoom da muke samun hayaniya.
Abin da na fuskanta kawai a fim ɗin nan shine abu ɗaya. Lokacin da na zo nake neman kaya na wani babban artist ban samu ba. Na zo ni na tambaye shi, na ce lalle lalle ya taho min da kaya, muka je nema ba mu samu ba. A haka muka zo muka yi haƙuri, ya kawo min kayansa.
To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga wannan shiri na Bayan Fage. Kamar yadda kuka gani, yau mun yi duba zuwa ga wannan fim ɗin mai suna Barista Surayya, wanda wannan fitacciyar jaruman mai suna Hannatu Musa ta kasance producer. Da haka ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa. A yanzu zauren namu kuma zai gangara zauren fitattu 10, inda a halin yanzu muke dakon jagoran wannan zaure Abubakar Habib Ibrahim domin jin irin shirye-shiryen fina-finai waɗanda ake ɗauke da su a wannan mako. Masha Allah. Abubakar.
Har an duro kenan.
Har an duro wallahi.
Tafiyar taka daga nan zuwa can, daga nan zuwa can.
Ai babu zama.
Babu zama.
Ka san kullum sababbin jaruman nan mata ɗauki suke nema.
Gaskiya ne.
Yau mun yi kacibus da Sadiya Ibrahim Gara.
Sadiya Ibrahim Gara.
Akwai mafarki tulu-tulu a zuciyarta. Dama kawai take so ta samu ta ci gaba. Sai dai kuma akwai ƙalubale a hanyar tata da take fama da shi kullum.
Gaskiya ne, sai dai mu mata addu'ar Allah ya warware kenan.
Ai al'amarin nata sai addu'a.
Gaskiya ne.
Masha Allah, me ake da shi a wannan mako?
Eh to, ka san duk dai abubuwa ne da aka saba kawo wasu masu kallo kuma masoya wannan shiri na kundin Kannywood. A koda yaushe zaka ga su jimirin su tsaya su ga wannan shiri tun daga farko har ƙarshe. Tun daga jerin farko ga fili ga mai doki da ɗumi-ɗumin su bayan fage fitattu 10.
Akwai masu buƙatan ma wai a ƙara wasu zaurukan da zangunan, amma an ce wannan abu ne da za mu duba.
Gaskiya ne za mu duba saboda yanayi da lokaci abubuwan baya isa mu kawo irin waɗannan abubuwa.
To masha Allah, bismillah, ga ka ga 'yan kallo.
Masha Allah. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin da ya dirar miki ya zo mana a na 10 labari ne da ya zo kamfanin Hali Dubu Megabis. Kamfanin Hali Dubu kamfani ne ya zo da wani ƙayataccen shirin sa fitacce wanda yake kira da Ƙarshen Mudi. Shirin da yake ɗauke da wasu satuka sakatsa inda za mu ga cewa lallai tarbiyya abu ne da ya kamata iyaye su saka ido, domin idan sun ba wa 'ya'yansu idan ba su farga ba to za su dinga gamuwa da mutanen da za su ke ɓata musu shi. Wani ƙayataccen shirin na Ƙarshen Mudi shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawartaccen mai ba da umarni wato Usman Adam. Sannan kuma shirin Ƙarshen Mudi shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a goma cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ke mai goro yaki nawa nawa ne goron naki?
Da ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 50.
Ke kwa 'yan mata goron 50 50, wato da ke a haɗa.
Ai Mudi ba shi da kirki. Dattijan banza ne kake ganin sa.
Ƙarshen Mudi.
Ba na so kina daga hankalinki. Wata rana sai labari.
Yau fa kimanin shekara 4 fa kina kwance baki da lafiya. Amma Abba bai taɓa tunanin zai nema miki magani ba. Abba bai taɓa shigowa ɗakin nan ya zo ya dube ki har ya ce miki ya ciki.
Har za ka fita?
Ina ruwanki da fitata?
Ga yara duk yunwa muke ji, kaga kai muke jira muka fitowarka.
To na ce bani da shi, idan kuma akwai matakin da za ku ɗauka ku ɗauka mutunci. Za ki aika gidan iyayenki wai a baki bashin hatsi saboda dai ki ja min zagi da cin mutunci ko?
Zaki ka haɗu da shi tun da ka bar mu da yunwa.
Ƙarshen
Kika sake turawa a ce a karɓar miki bashin hatsi. To na rantse da Allah a bakin aurenki.
Ƙarshen Mudi.
Daga labarin Ƙarshen Mudi wanda ya zo daga kamfanin Hali Dubu Megabits, muna ɗauke da wani shahararren shiri, fitaccen shiri wanda da ke ƙirji wani nasara ya zo mana ana tara. Ba tare da ɓata lokaci ba kallon cikin wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci, shirin da ya dace nasara ya zo mana ana tara shine Daga Aure Na. Shirin Daga Aure Na shiri ne da ya samu wata tattun jarumai irin su Aminu Sharif, Ga Fati Shu'uma, Masa'uda 'yar Agadas, duk ba su a baya ba su fito sun zagaya cikin wani ƙayataccen shirin. Shirin da ya samu fitaccen shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Salisu S. Fulani, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Sinus Oscar Popotu shi da samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Daga Aure Na. Shirin Daga Aure Na shiri ne da ya dace nasara zo mana ana tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake makwauta.
Ya haƙuri, ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma daga wannan shi ke.
Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki.
Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ne ce.
Kin san wannan?
Ni din ne zaki ce baki sani ba?
A ina na san ka zaka ce wani na san ka?
Daga aure na.
Daga labarin Daga Aure Na muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri shi ma wanda ya daki ƙirji ya zo mana a na takwas. Wannan labarin ya zo ne daga wani ƙayataccen kamfani wanda ake kira da Saira Movies. Kamfanin Saira Movies ya zo da wani ƙayataccen labarin sai wanda ake kira da Biba ta Allah. Shirin Biba ta Allah shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Naziru Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Sunus Oscar ko kuma ce Aminu Saira shi da samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin da Biba ta Allah. Shirin Biba ta Allah shiri ne da yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai da idan 'yan kallo suka kalla za su gano cewa akwai Hafsat Idris, Hauwa Waraka tare da haɗin gwiwar wasu ɗimbin jarumai wanda haɗar da Hadizan Sema da dai sauransu.
Duk ranar da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗina sai ki shiga. Hanzarta hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Biba ta Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali. To ke da suwaye.
Biba ta Allah.
Shirin da ya dace nasara zo mana a na bakwai shi ma fitaccen shiri ne, ƙayataccen shiri wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Yar Agadez Movies. Kamfanin Yar Agadez Movies ya zo da wani ƙayataccen shirin sa ne wanda yake kira da Indarai. Shirin Indarai shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Salis S. Fulani, sannan kuma Surus Oscar ya samu damar ba da umarnin shirin da yake ɗauke da su ɗimbin jarumai irin su Abdul M. Sharif, Baban Hayatu, Salis S. Fulani, ga fitaccen jaruma Yar Agadas Masa'uda Yar Agadas ita ma ba barta a baya ba. Shirin Daga Aure ko kuma in ce shirin Indarai shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata kwakwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da kwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana shida ƙayataccen shiri ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Yamsa Multimedia. Kamfanin Yamsa Multimedia ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda ake kira da Ruwan Dare. Shirin Ruwan Dare shiri ne da yake kunshe da su ɗimbin jarumai irin su Aminu Sharif, Jamila Na Gudu, ga Rahama Sadau, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu sun fito sun zagaya cikin wani ƙayataccen shirin na Ruwan Dare, shirin da yake ɗauke da tambiya inda za mu ga cewa lallai rayuwa irin na matasa da suke yunkurin zama ba tare da aikin yi ba, suna duba ga yanayin na karatu da suke ɗauke da shi, abu ne da ya kamata su farga su daina shi. Shirin da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Yasin Awwal kenan.
Under the sun, in the rain.
I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo
ne. Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye.
Ya!
Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci?
Kai ba ka da ko sisi kace zaka sarrafa kuɗi?
A gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi
Kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa.
Shikenan harkar man ƙasar nan sai yadda kuma ga dama mu yi da su.
Wani kuɗin fa fitina ne.
Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa.
Arziki na Allah ne.
In ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
What you get is what you use.
Oh, Ralia, long time.
Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare.
Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi.
Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.
San jira sai gwamnati ta ba da aiki?
To malam, me kake a nan? Sana'a yake. Aikin ganduroba shi ma kare na shi.
Aikin ganduroba. Kai, gaskiya da ni wallahi ban ji daɗin wannan magana ba.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Da shirin Ruwan Dare za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu daura muku akan shirin na mu shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Amma shin matasa, kun yi duba ga wannan kyakkyawan shirin wanda ya zo da kamfanin Yamsa Multimedia na ganin cewa ku tashi kai tsaye ku nemi ayyukan yi ba tare da gwamnatoci sun baku ba? Domin idan kuka zauna kuna cewa hakan sai ta faru, to da lallai za ku kasance masu matattun zuciya. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mu dawo mu daura muku akan shirin na mu shakata, mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da za mu gangara shirinmu na mashakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ina kwance ana shirin za a yi min tsakiyar dabaruwa.
Mai leke na fito, kalma zan ambato, aibantawa zan juriya. Albishirin kaɗan uwa, albishirin kaɗan uwa, hular ka ba babu kokuwa, kar da ka kai ga mantuwa a so dole miyo wariya.
Shi so ya ki shamaki, an nuna daki-daki, in har ya yi farmaki ba a karamci ba, ba a karamci ba a zamiya.
Ku saurare ne ku je zan yi kasan so don agaji, domin na yi lokaci kun cancanta da so, kun cancanta da so bai ɗaya.
Ke ƙara gaya masa, so a tare akan kasa, ko ni da nake kasan kasa, ni zan fansa in, ni zan fansa in zan iya.
Domin kyan salsala duk lamari na an dagula, ga ƙuri'a zane kila na fayyace mai, kila na fayyace mai gaskiya.
Waƙar Mujadala kenan wanda ya fito a gawurtaccen shirin nan na Mujadala wanda zai zo muku a gidajen kallo nan ɗaya daga sallah kenan. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wani shiri ba, shirin da ya zo daga kamfanin Mai Shadda Investment, sannan kuma ya samu gawurtaccen ba da umarni daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Alinu. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci, shirin da muka karɓa kunci sai zo mana anabiyar shi ma gawurtaccen shiri ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Karmatako Studio. Kamfanin Karmatako Studio ya zo daga wasu jerin gwanon wasu fitattun jarumai ne wanda haɗar da Ali Nuhu, Bilkisu Shema da dai sauransu fito sun kewaya tare da haɗin gwiwar marigayiyan nan wato Hauwa Maina a cikin wani gawurtaccen shirin na Daud. Shirin Daud shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma Sunusi Oscar Popotu shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Daud.
Iyayena sun sha wahala, baban Maimuna.
Babana har fasa dutse ya yi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ni ma su huta.
Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada.
Na san kana cikin damuwa.
Yaushe hankalina zai kwanta in samu natsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba?
Dawud, Dawud yana nan fitowa.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana huɗu kyakkyawan shiri ne wanda ya zo da kamfanin Hayin Sallau, ko kuma ce kamfanin Magamagumo Production wanda ake kira da Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya samu wata fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, ga fitaccen jarumi Rabi'u Rikadawa da dai sauransu, duk su fito sun yi haɗaka cikin wani ƙayataccen shirin na Hayin Sallau wanda ya samu gawurtaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Yunusa Ma'azu, sannan kuma Alugum Zaka ba bar shi a baya ba domin shi ma ya kawo ɗaukin sa wajen ba da umarnin na shahararren shirin na Hayin Sallau. Shirin da yake ɗauke da saƙonni guda biyu wanda idan 'yan kallo sun kalla za su fa'idantu da shi kuma za su ilmantu da shi.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice? Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Labarin da ya dace nasara ya zo mana ana uku labarin ne da 'yan kallo suka daɗe suna jin labarin sa cikin wani masana'anta ta Hamtikan dangane da irin tasirin rubutun da ya samu da kuma shirin da ya samu daga wajen kamfanin nan na Mai Shadda Investment. Wannan gawartaccen shirin ba kowanne ba ne illa Mujadala. Sabon shiri kenan, sabon ɗauka. Shirin Mujadala shiri ne da ya samu kewayar fitattun jarumai irin sa Hassana Muhammad, ga fitaccen mawaƙi wato Umar M Sharif tare da haɗin gwiwar Bilkisu Shema, Maryam Yahaya, ga Abdul M Sharif, Shamsu Dan Iya, duk ba a bar su a baya ba, su fito sun kewaye a cikin wannan nagartaccen shirin tare da haɗin gwiwar Ali Nuhu da dai sauransu. Wani ƙayataccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Ali Nuhu shine samu damar ba da umarni wannan shaharar shirin na Mujadala. Shirin Mujadala shiri ne da ya dace da sara zo mana a uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Idan kina sauri, kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya, sai in tuna hawainiya. Rannan da na ganki kina gudu, sai kika tuna min barewa.
Ina son mu bar maganar ƙawance.
Ba kya son ƙawance da ni, Salima? Me ne miki?
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
In ji wa? Ai ba ƙaramar wahala kika.
Tami.
Dakon soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Wallahi akwai matsala.
Mece ce matsalar?
Na san ba za ka iya min maganin ta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Na kamu da so ne matsananci.
Juya ni ba abu ne mai sauƙi, Jamilu Lado.
Kai Nazir, nan ba teburin raba contract ba ne balle ka ce kana da matsala.
Haka zalika ba teburin ta'addanci ba ne, balle ka ce an zo wurin da ka fi ƙwarewa.
Ka biyo ta hanyar jirgi. Ƙare min kallo ka tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgi.
Babu abin da yake damun ka sai kyashi da hasada.
Shirin Mujadala kenan wanda ya zo muku a nan gidajen kallo wanda ya kamata ku bi shi ku yi masa kallo na tsanaki ba tare da ɓata lokacin makallacin kallo wannan shiri ba. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a nabi nagartaccen shiri ne, fitaccen shiri wanda ya zo daga kamfanin Khalifa Investment wanda ake kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da ya samu kewar fitattun jarumai irin su Hadiza Muhammad, Baballa Hayatu, ga Hafsat Idris, Bilkisu Abdullahi da dai sauransu duk sun fito sun kewaye a cikin wannan nagartaccen shirin na Wata Ruga, shirin da yake hani da tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. Abin bai tsaya nan ba, hatta ga al'umma bai kamata su dinga ɗaga hankalin suna yaƙe-yaƙe a tsakanin juna ba. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma Algum Zak shi ma shi ne dai ya ba da umarni wannan shaharar shirin na Wata Ruga.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, Suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on. Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Wata Riga.
Daga shirin Wata Ruga muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri, fitaccen shiri wanda ya samu nagartaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shiri fina-finan nan wato Abdulaziz Dan Small, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Algum zaki samu damar ba da umarnin shirin. Shirin ba kowanne ba ne illa Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe shiri ne da zo kamfanin Maina Movies. Kamfanin Maina Movies kamfani ne da ya saba kamun nagartattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin ya yi dirar mikiya tare da jerin gwana wasu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Ali Nuhu ga Hajara Usman, Jamila na Gudu, tare da haɗin gwiwar fitattun jaruman da su fito su kewa cikin wannan nagartaccen shirin wanda ya samu kyakkyawar shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Abdulaziz Dan Small. Sannan kuma shirin ya yi dace nasarar ya zo mana ana ɗaya ne dangane da irin tasirin rubutun da ya samu da kuma ilimin da yake ɗauke da shi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinyar aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Da shirin da ya zo da kamfanin Maina Movies wato ƙayataccen shirin Manyan Gobe wanda ya samu fitaccen shiri da gwajin fitaccen mashirin shiri fina-finai wato Abdulaziz Dan Small, muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kano. Aminu Sharif, kaga yanayin lokaci dai amma mun samu mun cimma waɗannan shirye-shirye.
An kai da ƙyar ana zub da gumi. Amma alhamdulillahi abin ya kawo an samu fa'ida abin da ake so.
Gaskiya ne. Wallahi. Gaskiya ne.
To masha Allah, kaga har yanzu shi wannan fim yana ta ƙoƙarin faɗakarwa da kuma samun ƙuri'u daga gurin masu kallo.
Eh, masu Haka ne.
Musamman bisa la'akari da irin matsalolin da ko kuma abubuwan da aka taɓo a ciki.
Gaskiya ne.
To wannan abin alfahari ne na ganin cewa mutane suna ɗaukan darussa ko suna fahimtar darussan da ake ɗauke da shi.
Ya kamata suke.
Tabbas masha Allah.
Sannan kuma ga shirin da ka to da shi shi ma daga garin Jos ya samu ya ɗan kutso da shirye-shirye irin na su Zubai da na can garin na ga duk su ma sun yi samu sun yi tasiri.
Ƙwarai da gaske. Ai kullum ƙoƙari ake kaga abin suna haɓaka.
Eh,
Wasu suna samun dama suna kutso kai sakamakon 'yan kurakurai da gyarake-gyarake da abubuwan da ake a kodayaushe.
haka ne.
Rana ɗaya muna fatan za a waye gari zama ɗan mushkilolin da ake samu an neme su an rasa.
An kau da su. Mun yi kafaɗa da kafaɗa kenan da ƙasashen waje zan ce ko.
An yi kafaɗa kamar waɗanne kenan.
A ga su Hollywood ɗin da ake kwaikwayo Bollywood. A to ai wasan kwaikwayo kuka ce na ga sai duk shirin da na kawo akwai wanda ake rawa a ciki ake ɗan waƙa, kaga ko an samu an kwaikwaye su.
Kwaikwayo ake? Eh. To masha Allah, babu abin da za a yi.
Yauwa gaskiya ne.
Ka san matafiyi sai an huta.
Eh, ya kamata ka je ka samu ka huta.
Ni eh, gwara in je in samu in huta in kintsa.
Eh, to.